Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin biki kashi na 35. A tare suka fita da shi ya nufi wurin likita inda ya samu bayanin matsalar da ke damun babana. Dole sai an mishi tiyata. Bai mana bayani ba kada hankalin mai tashi, don haka ya ja bakin shi ya shiru. Sai da gogo mai masa ta zo ya mata bayanin abin da za a yi, kuma a gobe za a yi mishi aikin. Da farko gogo ta so rudewa, amma yana ɗaga mata hannu ya ce, "Daga ta mai masa, ban san abin tashi hankali, shi yasa na kira ki don na faɗa miki, saboda za ki fi su kwanciyar hankali ke." Ta ce, "To Sadauki, yanzu me ake ciki?" Ya ce, "Za mu tafi tare da ke ne ki saka hannu a matsayin ki na yar uwar shi." Tare suka tafi, gogon na ta saka hannu akan aikin da za a yi wa babana gobe da dare. Washe gari na ga shige da ficen da yaya Sadauki yake yi akan babana yayi yawa, amma sai na ɗauka don halin shi ne taimako yasa yake yin haka. Washe gari ranar aikin ina sauri na tafi asibiti, mama take ce min, "Dakata Fatima." Sai gabana ya faɗi raras, ta ce, "Bar na zo mu tafi tare. Kuma ban san abin tayar da hankali idan mun tafi, ki nutsu sosai ban da shirme." Na ce, "To." Amma mama, gabana sai faɗuwa yake, ina ganin kamar akwai wani abin da ya samu babana ake ɓoye min kawai. Ita kuma mama ta bawa sai take cikin ɗaga murya, ba abin da ya dame ta kamar uwa gara. Mun samu har an yi mai tiyata an fito da shi, ko Sadauki da yaran nan suna zaune a gaban shi cirko cirko. Wani kallon cikin tashin hankali muke yi wa baba da ke kwance sharkaf saman gado kamar bai da rai. Da sauri na isa gurin shi ina cewa, "Baba, me ya samu baba?" Ina ƙoƙarin fasa kuka a lokaci guda. Hannu ya ɗaga min cikin daka min tsawa yake cewa, "Ke, shut up please, kada ki kuma mana kuka a nan please. Aiki aka mishi, baya son damuwa." Mama ta ce, "Fatima, yi shiru kin ji?" Daga gefe na take tsaye tana kallon yadda nake sauke numfashi a hankali kamar zan shiɗe. Rana aka muka wani cirko cirko tsaye cikin tashi hankali, da an ce irin aikin da aka yi mishi is hard, aiki ne mai matsala sosai ake samu idan ba a yi hankali ba, don a marayan mazan shi aka yi mishi aikin. A gaskiya wannan jiyan ban da abin da zan ce wa mutanen gidanmu, gidan Maji, don ba ƙaramin ƙoƙari suka yi min ba akan ciwon da ke damuna ba. Damun babana ba, ko aikin shi tsada gare shi sosai. Kwana 3 da yin aikin ya samu sauƙi sosai, don har yanzu yana ma zama da kanshi har ɗan ɗauki lokaci ma a zaune. Sai dai ya wani irin ramewa ya baki sosai, sai koma wani dogo da shi. Da salama na shigo ɗakin da yake ban zaci cewa ya isa Sadauki na ɗakin ba. A wani lokacin bai fiye shigowa da rana haka ba. Jin salama ya sa su juyowa suna kallo na, har da babana da ke zaune ya ɗago kanshi. Da sauri ya ɗan saki murmushi ya ce, "Bintu, kin tashi? Na tambaya mamanki take ce min kin kwanta kin samu barci." Na ce, "Babana, na ɗan kwanta ne barci ya ɗauke ni. Kai na ke ciwo, shi ne ɗan kwanta kaɗan." Yaya da ke zaune kusa da babana a bakin gado ya bashi gasasshen kifi ya ji haɗi yana ci a hankali. Babana ya ce, "Ki je ki nemi paracetamol ki sha, kin ji ko, kada ya kai ki kwance." Na ce, "To baba." Ya ce, "Ki je gida kawai ai na gode. Alhaji ƙarami ya yi min komai wallahi a duniyar nan da lahira. Wanda suka yi min, wanda abin da suka yi min na kyautata su ma Ubangiji Allah ya musu. Mutum baka haɗa komai da shi ba, zama mutunci dai ya maka haka aiko akan an kai Allah dai ya ƙara ɗaukaka da daraja." Duk wanda ke gurin ya amsa da amin. Mama ta ba ta ce, "Ai halin yarka shine ya ja mana wannan alherin naka." Shi ne miƙewa kai ya fita daga ɗakin har ya kai ƙofa ya tsaya ba tare da ya juyo ba yake cewa, "Make sure kin bashi maganin shi idan uku ta yi." Ya sa kai ya fita can sai ga wani leburan asibiti ya turo ƙofa ya ce, "Ga magani an ce na kawo wa Fatima, wai nata ne, ta duba yadda aka rubuta ta sha." Mamaki wannan sauyin rayuwa na ya isa Sadauki, ba ni kaɗai ba, kowa na mamaki, ya koma wani salihi, rashin yawan maganar shi ya ƙaru ma. Sai dai faman yawan aikin alheri sosai ga al'umma mabukata da rabon ya ratsa ta gurin shi. Ni dai zan iya cewa gaskiya alhamdulillah da rabon mu ya ratsa aljihun shi, tunda mahaifina ya samu lafiya a sanadin shi. Dan da a ƙauye yake sai yadda Allah ya yi da shi kawai. A can dan an ce mutum bai mutuwa sai kwanan shi ya ƙare. Sosai babana ya samu sauƙi, gashi daga Alhaji har Maji da yaranta zuwa mutanen gidan sun zo sun duba mahaifin nawa. Wasu dai gulma ne, wasu kuma tsakani da Allah ne yake kawo su. Kamar ya zo nan asibiti ya samu baba ya dan jima a gurin tsaye, shi bai zauna ba kuma don girmamawa. Yana batun wucewa ne ya Sadauki ya shigo ɗaki yana sanye da kaya farare masu kyau da tsada a jikin shi. Farare ne sosai, zaka ce ba ɗan Hausawa ba ne ba. Kan shi ya ji oil sai sheƙi yake yi. Kafan shi cikin baƙaƙen kwabashu masu tsadan gaske, agogon da ya ɗaura mai matuƙar tsadan gaske. Hannun shi yana riƙe da ɗan kiɗin motar shi yana juya a hankali yana shiga ɗakin. Ya ga Kabir a zaune, ya shaida shi sosai ya kuma gane shi. Su mama ta ba aka shiga gaida Sadauki da ya mai albarka da zuwa, yana mai amsawa cikin basarwa. Yadda halin shi mai kama da ƙyanƙyami yake. Kabir daga inda yake tsaye ƙura babana ido yana barci. Juyawa gurin muskilin yayi yana miƙa mai hannu don su yi musabaha irin ta addinin musulunci. Ya ce mai assalamu alaikum cikin miƙa mai hannu, shi kuma kamar mai jin ƙyamar hannun ya wani basar. Haka da cikin shan ƙamshi ya ɗan miƙa mai hannu tare da ɗan basarwa suka gaisa.
Duk da abin bai wa Kabir daɗi ba, amma sai ya shanye kawai. Ya dake yana cewa sannun ku da ƙoƙari fa, Allah ya saka muku da alherinsa. Kamar bai ji bai juya yana cewa ni zan tafi, idan ya tashi ku kira likita ya ce a kira shi, akwai abin da za a mishi. Daga haka ya fice daga ɗakin. Ni ina daga waje ban san ma yadda suka kwasa ba a cikin ɗakin. An jima kaɗan Kabir ya fito daga ɗakin nan, na miƙe na zo na mishi rakiya zuwa inda motar shi take. Wannan fara tafiya yana cewa gaskiya jikin yayi kyau, don da alama aikin yayi kyau sosai. Na ce sai dai baba ya ji jiki sosai wallahi, ya dai samu gata ne shi yasa har ya saurin murmurewa haka. Sunana na ji ya kira murya a sanye ce, Fatimatu, dala me ke tsakaninki da wannan yayan naki na nan garin wanda ya shigo ɗazun ina ciki? Na cewa kenan dan ban kula da wanda ya shigo ɗakin ba a can baya ba. Ni ina can baya. Ya ce wannan da muka taɓa gaisa da shi a can gidanku mana, wani farin gaya haka mai ɗan tsawo kaɗan mai ƙarfi haka. Na ce wai duk wannan kwatancen haka yaya Sadauki ne mana? Yaya Sadauki ne mana, ɗan mamana na garin nan ne. Shi kaɗai ne ɗanta namiji a duniya. Kuma ɗan ƙwallo, ƙila ma kana jin sunan shi don har ƙasan waje yake fita wasan ƙwallo sosai. Na ce wa ma suke kiran shi shine da sai da can kuma sai na tuna, okay, na ce suna kiran shi da UF. Ya ce au shi ne dama UF ɗin ɗan ƙwallon jihar nan tamu, lalle ina jin sunan shi ko sosai. Wallahi a lalle guy ɗin dollars ɗin sun zauna masa, yana kawo wuta sosai ga ƙasar nan, ana ji da shi. Na ce lalle ma ni ban ma damu da harkan ƙwallon ba, balle na san wani abu a cikinsa sosai. Sai tambayan da ya jefo min ta bazata da kunnuwa na yana faɗin, to me ke tsakaninki da shi Fatima? Da sauri na juyo tare da dakatawa da tafiyan da nake yi, ina mai tambayan Hausawa, wato tambaya cikin tambaya. Na ce wa shi ya Sadauki ɗin ne? Na ce wa shi ya Sadauki ɗin ne? Ya ce sunan shi kenan ko kuma me? Na ce a'a, Umar Faruk yake shine ma'ana ana kiran shi da UF. Ka gane ai. Na ce sai ban fahimci tambayan da kai min ba na cewa me ke tsakanina da shi. Na ce yayana ne mana, ɗakin mu guda da shi. Ai dan mamana ne, na faɗa maka fitan farko. Ya ce na sani kin faɗa min. Shi ma na wannan magana ya ja ya tsaya wuri ɗaya tare da fuskanta ta da kyau. Fuskar shi ta nuna min damuwa a cikin takarar. Na ce ba wani abu tsakanina da shi sai yan uwantaka kawai, a matsayin yaya yake a gare ni. Sai na ga murmushi mai ma'ana da magana can ya nisa ya ce ba dan na faɗi wani magana a yi fushi da ni ba, da na faɗi abin da na gani a zuciyar shi. Na ce kaga yana matuƙar jin haushi na ko wallahi haka yake, mugu ne, tunda na zo gidansu zama ya sa ni a gaba da hantara da tsangwama. Shi kulliyar kawai da munafuka yake ce min dan kawai ya ga mama tana so na. Fatima, na ce na'am. Sai ya shiru can ya dan haɗe hannayen shi a gaban ƙirjin shi tare da kallo na ido cikin ido ya ce wannan yayin da ake Sadauki yana son ki, na hango kishin ki ƙarara a ƙwayar idanun shi wanda ba kowa ne zai fahimci hakan ba, sai da ya kwantar da hankali sosai zai gane haka. Wani kallo na mishi na amma baka san komai ba. Na ce haba yaya Kabir, me yake rufe maka ido yasa ka faɗa min wannan magana haka? Mutumin da ko kace ni yana iya yi dan haushi da takaici na da yake ji, zaka ce wai yana so na? Ni ma zan yi da wannan mai bakar zuciyar kamar arnakun farko? Wai tsaya, ko dan kaga ya taimaka wa mahaifina ne yasa ka faɗi wannan magana? Na san ba shi ya niyyar hakan ba, uwar ce ta tsakanin ta saka shi ya taimaka mana dan ta san yana taimakon mara shi a gari. Ya ce to it's okay tunda baki yadda ba, amma wata rana zaki ce na ce. Ni dai don Allah ki riƙe min amana kanki, ki riƙe min amana kanki, dan wallahi ina tsoro dan zan tafi zuciya na yana min kokonto ga abin da na gani ne. Take na ji raina ya ɓaci, na ce wallahi ya Kabir har ka ɓata min raina, ko na rasa miji me zan yi da wannan mugun mara imani? Dariya ya ce shikenan, tunda na ji haka daga bakin ki, da zarar an sallami baba zan turo da kaya a kawo wa mama kamar yadda na ce, don komai an haɗa kawowa kawai ya rage. Na ce ni dai yaya Kabir da dai za ka yi haƙuri har na ƙare karatu na zai fi sauƙi wallahi. Ya ce wa ni an ce a bari ai ya wuce shi ke kawo rabon wani ko, don haka a ƙarasa shi a gidana, sannan kin ga na kama abina a hannu kar a min tsakiyar da ba ruwa. Ya buɗe motar shi ya shiga har ya zauna, sai kuma ya fito ya ce wallahi ina jin kamar kada na wuce na barki da wannan mayan da na hango soyayyarsa a cikin zuciyarki. Na yi dariya na ce kai zuciya mai nashe nashe wallahi. Ni a wannan da kake gani ya fi ƙarfin aure na, don shi ba kala na ba ne ba. Kada wannan zancen ma ya dame ka, ka bar shi kawai don Allah. Ya ce tun da kin ce haka na gamsu yanzu sosai. Sai mun yi waya kenan idan na isa gida. Na ce Allah ya tsare, idan ka ji a gayar min da su antina da yara. Ya ce za su ji insha Allah. Ya tada mota ta da min honda ɗaga mishi hannu ya fice daga harabar asibiti. Sai na ga security sun ɗaga mai ƙofa fita daga gate ɗin, na juya zuwa ciki. Wannan kenan. Kwana biyu bayan haka aka sallami babana daga asibiti, sai dai sun ce bayan sati 2 ya dawo a ƙara duba lafiyar shi ta aikin jikin shi. A zato na za su wuce gida, amma sai baba ya ce ba zai bari su koma ba, ya tsaya gari har sati 2 ya cika gidan gwaggona aka gyara mishi, nan suka zauna da mama ta bawa. Komai Sadauki yana musu duk da baya gari, amma Bashir abokin shi yana zuwa kai da kai yana duba lafiyarsu. Hakan yayi wa Maji daɗi sosai. Ya dawo rana ina ji tana mishi godiya, sai cewa ya haba Maji, ai taimako kamar yi wa kai ne. Abin da ka taimaki wanda shi shine rabanka. Ban manta da yadda yarinyar ita ma take taimaka miki ba da yake asibiti ba, wannan ne kawai za mu yi mata mu saka mata da abin da ta yi mana mu ma. Allah ya maka albarka Sadauki, halinka na alheri ya bi ka duk inda kake. Allah Ubangiji ya sa ka fi haka a rayuwanka. Ya ji daɗin wannan addu'a sosai dan ya kasa ɓoye farin cikin, sai cewa ya Maji, ina jin daɗin addu'a ki a kaina a koda yaushe. Ta ce ba dole ne maka ba babana, kai ne farin cikin rayuwarmu ni da ƴan uwanka da ma wasu al'umma da ke ci daga gare ka. Ya ce mace mata zai fita, akwai inda yake son zuwa don akwai wani da suke son haɗa business da shi na mai. Ta ce to Allah ya ba da sa'a. Har ya kai ƙofa zai fita take ce mai, ai na manta za a fa kawo kayan lefen Fatima nan da kwana 3 insha Allah. Don haka nake son kuɗi dan na shirye-shiryen taron su. Ya ce Maji, wannan ai maganan ku ne, ni dai bana son ki zauna babu kuɗi a hannunki, bana jin daɗi irin haka. Idan na fito zan ciro maki kuɗi sai na kawo maki, idan bai isa ba sai a ƙara muku. Har ya juya sai yake cewa amma Maji, wai saurin meye ne wannan yarinya take ni haka ne da take son aure? Wani kallo ta watsa mishi ta ce shi aure ga yarinyar da ta kai 15 zuwa sama har wani abu ne yanzu. Fita ya kawai bai tsaya ba don ya san faɗan zai kawo kanshi idan har bai yi hankali ba. Ina wanki duk ina jin hiransu, na ce tunda kowa irin ka ne da bai tsoron Allah ya zauna har mutuwa ta riske shi a haka ba. Kamar yadda Kabir ya ce ranar Laraba za a kawo kayan lefe na a gurin mama, haka ne kuwa. Don ranar mama da su Amina ba su huta ba sai aikin abinci masu kawo kaya suke. Bashi ta gayyaci abokan arzikinta daga ko ina a cikin gari kamar yadda ake. Karfe 4 na yamma gida ya cika da abokan arzikin mama masu zuwa mata karɓan kayan lefen diyar tata. Na yi kwalliya cikin wani Swiss lace kore, an yi min ɗinkin riga da skirt. Amira ta ɗaura min ɗan kwali, gashi na ya zubo daga baya. Sai dai ban fito ba, ina ɗakin mu zaune don kunya. Daga cikin ƙawayen mama wasu ke faɗin ba su gane ni ba. Dan mama ta tura Maryam da ta kira ni, na zo na gaida mutanenta. Maryam ta shigo cikin ɗakin ta same ni zaune na yi shiru, ta ce Amarsu ta ango, me ya haka kuma ranar farin ciki kin wani zauna kin wani tagumi da ke? Na ce kai anti Maryam, ni wallahi ina tunanin wannan ƙoƙarin na mama na ne kawai. Ta ce ke taso sa Hajiya Larai na son ganin ki, wasu sun ce ba su san ki ba, shine mai shi ne kirawo ki ku gaisa. Ne wani iri na ce wallahi anti Maryam kunya nake ji. Ta ja min gyale na da ke gefe gefe na fari ta ɗora min akai, amma can bayan tintin kaina ya tsaya. Tare muka fito falon da su, duk a kunyace nake, ido na yana ƙasa, sai da na kai ƙasa na tsuguna a tsakiyar falon na ce musu mama na ina wunin ku? Tabarakallah masha Allah suke faɗi. Hajiya mai jidda, wannan yar aiki, wannan yar taki haka kamar ita ta kanta. Ɗayan mata ta ce me ma sunanta Maryam? Maryam na dariya ne yadda duk na tsorace ta ce masu Fatima Bintu. Suka ce ɗiyar ma'aikin Allah. Sai a lokacin na ɗaga kaina na ɗan kalle su, sake ruɗewa ne da ganin su, manyan mata ne amshaƙai. Ban taɓa ganin sanin mama tana da ƙawaye haka ba, don ban ga ta fiye fita ba ita. Na je gurin matar na zauna, ta ce Allah ya sa angon naki shi ma haka yake kamar ki. Zama ne daidai kafar matan ta ce ka ji arziki ba yarinyar da kunya ta ka ga yarinya da kunya, yaushe za a samu yara masu kunya haka a wannan zamanin? Ai da yanzu muna nan da su suna rawan kai. Mata ta ɗan duko ta ce min kina karatu kuwa? Na ce mata eh. Ta ce a ina? Na ce a State University nake, 200 level nake. Masha Allah, duk a kunyance nake zaune cikin su, gidan duniya suke abin su. Ɗayan mata take ce min jiki kin ji ɗiyata, don na ganki kin ki sakin jikinki. Na miƙe cikin nutsuwa na bar falon. Ban ƙarasa shiga ba na ji tana cewa kai amma Hajiya mai Jidda kin ban mamaki, yaushe zaki bari wannan daman ya wuce ki haka? Ai da kawai kin kama wa ɗanki wannan zuƙaƙƙiyar yarinya haka, ga yarinya da kunya da sanin ya kamata. Ban minti 10 ba da shiga ba masu kawo kaya suka iso da gudan su, bayan uwan shi ne mata su shidda suka shigo da akwati da set biyu masu kyau da ɗaukan idanu. Nan take jin an shigo gida da yaban kaya, jin an shiga guda da yaban kaya ba su daɗe ba suka ce za su tafi. Aka bi su da kayan da aka haɗa musu, drinks, kajin da aka soya da kuma su snacks. Sai kuɗi tukuici 50,000. Har mota aka kai musu, na aka dawo falo aka baje aka shiga buɗe kayan ana yaba.